Hukumar Inganta Rayuwar Al'umma ta Jihar Katsina (CSDA) ta ƙaddamar da ayyukan Naira miliyan 888 da za a gudanar ga al'umma 74, wato 74 communities, a faɗin jihar Katsina. Ayyukan da hukumar za ta gudanar ga waɗannan al'ummomi, wato communities, sun haɗa da gina azuzuwa ko gyarawa, gina asibiti ko gyarawa, magudanan ruwa ko gyarawa, gina sabbin rijiyoyin burtsatse ko gyarawa da dai sauransu. A ranar Litinin 4 ga watan uku shekarar 2024, hukumar ta ƙaddamar da bada horon gami da bada takardar karɓar kuɗi, wato cek, kashi na farko ga wasu al'ummomin ƙananan hukumar Daura, Ɓaure, Ingawa, Mai'adua da kuma Kusada da za su amfana da wannan aiki. Da yake gabatar da jawabinsa, shugaban hukumar ta CSDA Alhaji Dikko Abdulaziz ya bayyana cewa.
Yau ne muka fara launching, za mu yi training, mu fara disbursement. Ko ne na farko a shekarar 2024. A ƙaramar hukumar Daura da sauran kuma ƙananan hukumomi da ke wannan yanki, hukumar CSDA ba baƙuwa ba ce ba a garinsu. Kamar yadda sakatare ya riga ya faɗa, kwanan nan bai fi wata ɗaya biyu ba, al'ummomi guda biyu ga su nan wanda ya faɗa sun samu gajiya a ƙarƙashin wannan hukuma. Kuma yau ma wasu za su samu, gobe da jibi ma insha Allahu sauran ƙananan hukumomi da al'ummomi na wannan gunduma in Allah so za su ci gaba da jin gajiya na wannan aiki. A yau mun taru a wannan ɗaki mai albarka don mu ɗan yi tunatarwa, wato wani ɗan horo ne. Abin da yasa kuma yake da muhimmanci, duk mutanen da suka zo nan wurin wakilai ne na shugabanni ne na wakilai na al'ummomi da suka hito guda shidda daga Daura, Mai'adua, har da ma na Kusada, wanda ƙarƙashin Daura Senatorial Zone suke maka sanya nan. In Allah ya so kuma sati 2 mai zuwa za mu dawo wannan wuri mu ƙara kiran wasu al'ummomi wanda suka hito daga Zango, Sandamu da makamantan wannan, su ma su samu irin wannan training da kuma tallafi da wannan hukuma za ta bada. Shi wannan training ya zama wajibi ne mu bada shi, saboda in kuka lura yanayin aikin mu ba kwangila muke badawa ba, community muke ba support, suke zuwa suna gudanar da ayyukansu kai tsaye. Shi ya sanya ya zama wajibi mu tara mutane mu dan nuna masu cewa in aka amshi wannan tallafi ya ya kamata a yi amfani da shi a gudanar da aiki, tunda ba dan kwangila za a turo maka ba, ku za a ba kuɗin. Shi ya sanya ma ya zama wajibi cewa su al'umma sai sun tara wani kaso wanda 3% ne na kuɗin da za a kashe a aiki. Wannan 3% da aka sanya, duk wanda zai baka kishi 95 yana iya baka 100 gaba ɗaya, wanda zai baka kishi 97 yana iya baka 100 gaba ɗaya. Amma mun sanya kishi 3 ne don a samu ownership, wato ya zama to ku gane cewa wannan aikin naku ne. Dan taro da sisi da kuka haɗa kuka implementing aikin, za a samu sustainability da kuma cewa ownership, wannan aikin naka ne. A kamar yadda aka samu wannan aiki na gwamnati ne, in kwano ya tashi ko makamancin wannan ba wanda ya damu. A fatanmu shine cewa tunda kun gudanar da aikin, to ya zama to kun tsare shi, ko bayan an kammala shi za ku riƙa kula da shi, inda yake ɗan son ɗan gyara, taro da sisi ku haɗa ku gyara shi.
Shi ma a nasa jawabin, manajan ayyuka na hukumar Alhaji Lawal Suleiman Riko ya yi jawabi mai tsawo akan yadda ƙa'idojin aikin suke.
Sanin ku ne cewa jami'an wannan hukuma sun je so ɗaya, so biyu, wasu ma so uku domin taro da al'ummar gari baki ɗaya ko na unguwa. Wajen wannan taro da aka yi, an zaɓe ku kasancewa shugabanni. To wannan ba wani abu ne ba, Allah ne ya zaɓe ku, kuma saboda ganin kyakkyawan zato cewa za ku riƙe amana. A bugu da ƙari, mun koma kan waɗannan ayyuka naku da kuka zaɓa, mun tantance, an tabbatar wasu wurare an yi gyara, wasu sun sake buƙatun. To an yi ƙiyasin kuɗi, duk da kasancewa da kayayyaki na gini da sauran abubuwa mun sani suna hauhawa. To an yi la'akari da wannan, tsakani da Allah an yi la'akari da wannan, an sa farashi mai kyau wanda current price ne. Kana ba hikima da za a yi a ce siminti yana 8,000 ko da 200 ko 8,000, mu mu sanya maku 9,000. Ba wata hikima da za a yi face ka sanya kuɗin yadda yake. Amma cikin ikon Allah akwai abubuwa wanda ke tasowa kamar na zirga-zirga, Kuɗaɗen transportation, kuɗaɗen aiki, an sanya abu wadatacce yadda in kuka yi, tunda aiki ne ba na kwangila ba, kamar da shugaba ke faɗi, aiki ne naku, aiki ne naku wanda ba wai 360,000 ba, wanda shine kaso 3% na wannan tallafi da za ku ba da. Idan kun ba da miliyan 1 ma ko ƙara wannan aiki bisa hanya yake, ko ba gaskiya ba? To saboda haka an yi la'akari da waɗannan abubuwa, ba mu tunanin wata ƙungiya ko wani community za a ce sun kasa gama aikinsu saboda farashi ya yi nisa. Gaskiya fisbillahi, kamar yadda muka zanna da ku, kun sani ko da farashin wani abu ya yi, gaskiya sai kun tabbatar da cewa an yi, saboda ba mu fara aiki mu bari. Ƙa'ida wannan hukuma kenan, ba a fara aiki a ce an yi gina makaranta, an zo an yi rihi, ba a yi filasta ba, ko kuma ba a yi fenti ba, ko ba a sa kujeru ba. Komi yana nan, komi yana nan, hatta kuɗin kujerun nan an samu an ɗan ba da leverage yadda za a ɗauke su, ba kamar yadda an yi ƙwab da ƙwab ba, a an ɗan saki yadda kila wani abu zai iya ragewa.
Shi ma manajan kuɗi na hukumar, Alhaji Magaji Yusuf Bakori, ya bayyana yadda tsarin ba da kuɗin yake.
Abin da zan ƙara jaddada muku a nan shine riƙon amana. Riƙon amana shine gaskiya zai taimake ku ku gama wannan aiki lafiya. Mutanen garuruwan kuɗin nan sun ga sun yarda da ku, suka zaɓe ku, suka aminta da ku, suka ce ku zo ku wakilce su, a danƙa muku wannan kuɗi ku yi aiki saboda cin gajiyar garuruwan. To da Allah riƙe amana, a riƙe amana. A aikin mu yana da tsari. Kaso yanzu za a ba da kaso 50 ne. To kafin mu ba ku wani kaso na gaba, sai ma'aikatan mu sun zo sun gani wannan kaso 50 da aka ba ku ɗin nan, kun kashe su? Eh. Kun yi abin da ya dace? Eh. To shi sai ba ku kaso na gaba. Amma da farkon aka samu akasi, a ga kuɗin da muka ba ku nan ba ku yi aikin nan da ya kamata ba, to gaskiya sai ku dawo da kuɗin nan. Akwai financial agreement da za mu sign da ku yanzu, za ku gani kowa ya sign ɗinta cikin ku manya-manyan wannan ga garuruwa naku. Idan aka ci kuɗin nan, dawo da su za a yi fa. Gaskiyan magana kenan. Saboda haka tun yanzu muna ƙara jaddada muku mata ku tsaya ku riƙe amana, ku yi abin da ya kamata, ku yi aikin da ya kamata.
Shi ma a nasa jawabin na godiya, shugaban ƙaramar hukumar Daura, wanda ya samu wakilcin sakatarensa Honorable Ilyasu Madobi, ya yaba ma hukumar ta CSDA bisa yadda suke gudanar da ayyukansu a faɗin jihar Katsina.
Ya ce in sanar shugaban wannan tafiya a miƙa mana godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda PhD, dangane da ƙoƙari da yake yi da hidimta wa al'ummar jihar Katsina. Ko da wani lokaci mai girma gwamna, al'ummar jihar Katsina su ne a gaban shi. To daga ƙarshe muna fatan Allah Ubangiji ya ba shi ikon sauke wannan nauyi na al'ummar jihar Katsina. Bayan haka kuma ya ce in sanar ma su sauran shugabanni da suka zo cewar yana miƙa godiya ta musamman ga ita wannan hukuma dangane da ayyuka da take yi a ƙaramar hukumar Daura ko a faɗin jihar Katsina. Domin wannan ina ganin shine karo na biyu da aka zo domin ƙaddamar da irin wannan aiki na ita wannan hukuma. Akwai aiki da aka yi a Madobi Sutuji da kuma wani aiki da aka yi a nan wajen Bawo. To muna godiya ƙwarai da gaske, Allah Ubangiji saka da alkhairi.
Jami'an hukumar da dama ne suka gabatar da jawabai, ƙasida gami da lakcoci na yadda ake gudanar da ayyukan hukumar, wanda suka haɗa da Hajiya Maryam Liyadi, Dr. Sama'ila Balarabe da Rumaisa'u Abdullahi. Akwai kuma Ahmad Rabi'u Kankiya da Aminu Hassan Gafai da Injiniya Abbas Suleiman da Ibrahim Umar da kuma Habiba Abubakar. Bayan kammala taron, an ba da dama ga mahalarta taron domin yin tambayoyi gami da miƙa ma wasu takardun kuɗin nan take. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajiwa, Mobile Media Crew.